Tarƙashi yacce aka zargi wato kama wasu kwantenoni guda takwas maƙare da tsofaffin kuɗaɗe ana shirin kai su banki. Wanda kuma ana zargin na wato ɗan takarar shugabancin ƙasar nan ne a ƙarƙashin jam'iyyar APC wato Bola Ahmed Tinubu. A yammacin jiya dai aka cafke waɗannan motoci ko kuma wannan kwantenoni wanda babu abin da ke cikinsu sai kuɗaɗe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu yan uwa, barkanmu da warhaka. Sannan mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan channel ta mai albarka ta Izzar Jarumai. Idan yanzu kuma fara ziyartar tashar tamu, kada ku manta wajen danna mana alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawa akan wannan tasha ta Hamshakiyar Mata TV da ke kawo muku labarai da rahotanni da dumudumin su. A jiya da yamma ne aka yi yunƙurin wato ko kuma aka ce aka kama wasu wato a kwantenoni guda takwas kamar yadda kuke gani, kuma an yi zargin waɗannan kwantenoni sun fito daga gidan ɗan takarar shugabancin ƙasar nan ne a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP Bola Ahmed Tinubu, wanda ya zuwa yanzu kwantenonin da an buɗe su an gan su makare da kuɗi, kuma ana ganin kwantenonin sun fito ne daga gidan wato Bola Ahmed Tinubu da kuma niyyar zuwa a kai su banki domin shigar da su a wasu account account. Wannan dai za a iya cewa zargi ne ko kuma a ce har yanzu dai Bola Ahmed Tinubu bai ce komai ba game da kama waɗannan kwantenoni guda takwas da ake zargin nasa ne, wanda majiyoyi masu tushe sun ce motocin da sun fito ne daga gidan Asiwaju Bola Ahmed Tinubu daga jihar ta Lagos, inda kuma a gansu suna kan hanyar zuwa wasu bankuna daban-daban ne a faɗin jihar ta Lagos. In dai ba ku manta ba, ana cikin wato bai wuce kwana 2 ko 3 ba domin yi da wa'adin da wato CBN ta bayar na ranar 31 ga wannan wata domin haramtawa ko kuma daina karɓar tsofaffin kuɗaɗen naira. Wannan lamari za a iya cewa ya jefa mutane cikin ruɗani da dama, sai dai a faɗar ita dama gwamnatin da kuma shi babban bankin Najeriya CBN sun ce wannan doka ba sun ƙirƙire ta ba ne domin talaka, a dokar an ƙirƙire ta ne domin fallasawa ko kuma haramta kuɗaɗen haram da mutane suke tarawa a gidansu. Inda dai mutane da dama kuma suka kalubalanci wannan lamari, inda yanzu haka ma majalisar dattawa tana neman wato Godwin Emefiele wanda ta bashi nan da ranar Talata ya kai kansa, domin kuwa an yi ya daga wannan wato wa'adi domin talakawa su samu sauƙi, kasancewar dai talakawan ne ke shan wahala a wannan yunkuri da ake. Godwin Emefiele dai ya ce ba zai taɓa ɗagawa ba kuma ba zai ƙara wa'adi ba kan ranar 31 ga wannan wata da muke ciki domin samun sassauci ga al'ummar ƙasar nan, inda ya ba da uzuri da cewa ya san cewa abubuwan nan ko kuma labarin da zai bayar ba zai yi wa al'ummar ƙasar nan daɗi ba, don haka yake shawartar al'umma da su gaggauta kai kuɗaɗen nasu banki mafi kusa ko kuma su nemi 'yan POS su shigar da kuɗaɗen nasu. A cewar Godwin Emefiele, wannan dai lamari ne wanda an riga an buga stamp kuma an tabbatar da wannan rana ta 31 ga wata, don haka ba fa za su sauya ba kuma ba zai canza ba. Wannan lamari dai mutane na ci gaba da Allah wadare da wannan hali da ake ciki. A ɓangare guda, CBN ɗin ta tabbatar da cewa tana bi ƙauyuka-ƙauyuka domin sauyawa mutanen karkara da ba su da akawun kuɗaɗensu. Insha Allah a bidiyo na gaba za mu kawo muku rahoto kan wannan bin ƙauye da kuma wato lungu da saƙuna na ƙasar nan da CBN ɗin ta ce tana yi. Ya zuwa yanzu dai wato wannan labari na kama waɗannan kwantenoni guda takwas makare da kuɗaɗe ya ja hankalin al'umma da kuma tada hazo a social media. Sai dai har yanzu Bola Ahmed Tinubu ko wani na kusa da shi babu wanda ya fito ya kare wannan lamari ko kuma ya tofa albarkacin baki game da waɗannan motoci da ake zargin an kama daga wato gidan Bola Ahmed Tinubu ya zuwa banki. Insha Allahu labarin da za mu bibiye shi domin kawo muku cikakken rahoto da kuma gaskiya al'amarin. Kada ku manta wajen danna alamar subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa don samun zafafan shirye-shiryenmu. Mun gode wa salamu alaikum wa rahmatullah. Mu haɗu a bidiyo na gaba.